A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni Abubakar Alhassan Garba, tsohon ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Garko a kakar zaɓe da ta gabata ta 2024. So ina amfani da wannan dama nima in shigar da takardar tuntuɓa ko tuhuma ga gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kamar yadda mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake tambaya, me aka yi masa, da wa suka yi faɗa, yaushe aka yi masa ba daidai ba, da zai ce zai bar jam'iyya. Wannan abin tambaya ne ba don komai ba saboda lokaci ya huce da mutane za su yi abu ba tare da manufa ko babu dalili. Sanin kowa ne tsari na Kwankwasiyya tsari ne da yake da cikakkiyar manufa, yake kuma da ma'ana, ya san kuma daga ina yake kuma ina yake so ya je. So lallai mu ma a matsayin mu na memba na wannan tsarin Kwankwasiyyar muna so mai girma gwamna ya fito ya wa al'ummar Kano cikakken bayanin da za su gamsu da shi a matsayin na sun wahalta masa, sun kuma sadaukar da lokacinsu da dukkanin abin da za su yi don tabbatuwar nasararsa. Amma wayancan dalilan da ya ba mu ba dalilai ba ne wanda za a gamsu da su. Domin daga cikin dalilan da ya bayar shi ne ya ba da dalili cewar in an shiga APC za a samu kuɗi da yawa. In an shiga APC za a samu ayyuka. In an shiga APC za a samu tsaro. To mu kuma abin da muka sani wanda kuma baya canjawa, rabon ma'adanai na ƙasa, albarkatun ma'adanai na ƙasa, hakki ne na kowace jiha a ba ta kasanta. To kaga baya nufin cewar yau dan kana ta jam'iyya ka koma APC za a ƙara maka wani kaso na daban. Na farko kenan. In ka je Jigawa, APC ce take aiki. In ka zo nan Katsina, APC ce take mulki. In ka zo a Sokoto, APC ce take mulki. Birnin Kebbi, APC ce take mulki. Kaduna, APC ce. Kebbi, Nasarawa State, APC ne duk suke mulki. So wani aiki APC ta gwamnatin tarayya ta yi aiki a matsayinsa na cewar wayannan ku 'yan APC ne, shi yasa aka yi muku aiki wanda ba yi shi a wani guri ba? Sunansa babu. Domin lokaci ne wanda yake babu wani abu da yake ɓuya wanda ya fito daga cikin gwamnati a matsayinsa na aiki. Na farko kenan. Na biyu, na uku kuma maganar tsaro. A Katsina inda APC take mulki ana cikin hali na rashin tsaro, ana cikin hali na ƙunci, ana cikin hali na rashin tabbas, kuma duk sakamakon APC take mulki. Haka in ka je Sokoto, haka in ka je Kebbi, duk suna fama da matsaloli na insecurity, Neja da Kaduna kansu. Ba ma zan sa Zamfara ba, tunda su PDP ne suke mulki, ana gani ba 'yan Najeriya ba ne, shi yasa ba za a ba su kula ko ba a yi tunanin a taimaki rayuwarsu ko a yi musu abin da ya kamata. So wannan dalili ba abu ne wanda yake ya kamata ka zo gaya duniya ba, domin misali abin da za ka faɗa mutane ne masu hankali da tunani da ilimi za su saurara. So ka canja wani dalilin ba wannan ba, amma tabbas muna da buƙatar mu ji dalilin ka na samu na barin wannan tsari. Wannan kenan. Ha, ranka daɗe, abin da muke kallo a dangane da faruwar irin wannan abu da mai girma gwamna yi, ni ina da tuhumarsa wani nau'i na gurɓata tarbiyyar al'umma da matasa. Mu ne matasa, muna da buƙatar abin da zai inganta rayuwarmu ya kuma kula da gobenmu da ta ahalinmu da ta sauran 'ya'yan ɗan uwanmu da maƙotanmu. Domin dukkanin al'umma suna yin koyi da abin da suka ga shugabannin suna yi. To yau a ilahi a ce shugabanni sun koma masu butulci, sun koma masu cin amana, sun koma masu danne haƙoƙin wasu, a ce al'umma ba za ta koyi irin wannan ba. Mu an san mu da riƙon amana, an san mu da karamci, an san mu da kuma riƙon gaskiya. Misali, ni da kake gani na, ƙaramin ɗan kasuwa ne, amma amana ta sa na haɗu da mutanen da suka fito daga wata uwa duniya, ba yaren mu ɗaya ba, ba addinin mu ɗaya ba, ba ma al'adar mu ɗaya ba. Amma ina controlling over 10 billion. Duk wanda suka sani sun san wannan. In ka ɗauki abin da nake da shi nawa na kaina a cikin dukiyar, cikin cokali ne. Ba amana ba ce? To yau a ce shugabanninmu suna irin wa'incan partner business ɗin namu na international investors za su zo su dinga sa mana kuɗi a cikin ƙasar mu, za su zo su dinga zo kawo dukiyarsu ko kuma yadda da wasu 'yan ƙasar su ba su. Ya kamata a duba gaskiya, bai kamata mu bar wannan abin haka ba, domin misali kai lokacin ka ya ja, ba mamaki kana so duk abin da kai kana garwa ta sha, amma mu muna yin abu ne don goben al'ummar mu da 'ya'yanmu. Salamu alaikum.